Eh, to wannan gaskiya kira ne muka yi ga shugabannin al'umma domin a kare haƙƙin jama'a, kuma a sani wannan ba siyasa ba ce, ba kuma zargin wani ko kuma cin mutuncin wani ba. A'a, muna son kawai tunatar da shugabannin al'umma ne, musamman shugabannin siyasa da jama'ar gari, cewa wannan ƙungiya ta mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya, wato International Human Rights Commission, ƙungiya ce mai zaman kanta wanda ke tsayawa kan gaskiya, adalci da mutunta ɗan adam. Wannan dalilin da ya sa muka yi gaskiya, mun lura ne wato wasu na ɗaukan mu a matsayin masu kamar 'yan amshin shata ko 'yan abu yarima a sha kiɗa wa shugabanni ko masu neman yabo. Wannan ba haka ba ne. Muna aiki ne bisa ƙa'ida, tsarin mataki mataki da doka. Idan shugaba ya yi abin kirki muna yabawa, saboda a wasu lokuta akan ga muna commendation, wato yabo, to sai ake kamar wani bambaɗanci ne ko fadanci muke yi wa shugabanni. Amma a sani kuma idan ya ci amanar al'umma muna faɗakarwa, ba ma shiru. Wannan shine aikinmu, saboda sashe na 19 na Majalisar Ɗinkin Duniya Universal Declaration of Human Rights da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya sun ba mu wannan 'yanci. To alhamdulillahi, yanzu haka mun ƙulla haɗin gwiwa da ICPC, hukumar nan mai kula da haƙƙin ma'aikatu ko ma'aikatan tarayyar Najeriya, wato ma'aikatar ayyuka ta ƙasa, Ministry of Works, da sauran hukumomi domin bin diddigin ayyukan da aka ware kuɗi a kansu, musamman wannan da ake kira constituency project na 'yan majalisunmu. Muna kira ga dukkan jama'a a ko'ina a faɗin Najeriya, idan kuna zargin an ware kuɗin aiki a yankinku amma ba a yi ba, rubuto mana da gaggawa. Za mu bi muku haƙƙoƙinku kuma za ku ga canji insha Allah. Muna kuma kira ga waɗanda abin ya shafa su gyara halinsu, ba don cin fuska ko tonon silili muke ba, amma don su sauke nauyin da al'umma ta ɗora musu, ko mu ce Allah ya ɗora musu, cikin mutunci. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan suka gyara, za mu kare masu sunansu, haƙƙinsu da mutuncinsu. Akasin haka za mu bibiya sai gaskiya ta tabbata, haƙƙin masu aiki kuma ya fito. Wannan kuma a sani ba barazana ba ce, wannan aiki ne da aka ɗora mana, haƙƙinmu ne, shine aikinmu da muka yi alkawari za mu yi wa al'umma. Mu ne kunnensu, mu ne idanuwansu. Saboda haka muke roƙo da Allah da ko shugabanninmu da kuma al'umma mu haɗa kai domin gina ƙasa mai adalci da gaskiya, wanda kuma shine zaman lafiyarmu, domin adalci shi kaɗai ne yake ɗorewa.